Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare da kafar Sardauna TV a shirinmu da muke kawo muku a duk mako ranar Juma'a. Yau 7 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Da farko ga kanan labaran. Shugaban Tinubu ya buƙaci makarantun Najeriya su tabbatar da bin matakan tsaro bayan gobarar da ta hallaka almajirai guda 17 a jihar Zamfara. Ita kuwa tawagar Isra'ila za ta ziyarci ƙasar Qatar domin ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Koriya ta Kudu ta ɗauki matakan girke kyamarorin gano tsuntsaye a filayen jirgin sama bayan haɗarin jirgin sama ya hallaka mutum 79. Su 'yan bindiga sun yi garkuwa da tsohon shugaban NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga, da wasu mutane 13 a jihar Katsina. A fagen ƙwallon ƙafa za ku ji cewa tsohon ɗan wasan Real Madrid Marcelo ya sanar da yin ritaya daga wasan ƙwallon ƙafa bayan ya cika shekaru 36. Ga labaran bi da bi.
Mini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci hukumomi da ke kula da ilimi su tabbatar da cewa makarantun gwamnati da masu zaman kansu sun bi matakan tsaro da kariya da aka amince da su. Wannan umarni na zuwa ne bayan wata gobara da ta tashi a wata makarantar allo a garin Ƙaura Namoda da ke jihar Zamfara, inda almajirai guda 17 suka rasa rayukansu yayin da suke barci, sannan wasu bakwai suka jikkata. Shugaban Tinubu ya aiki da saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar Zamfara da iyalan wato waɗanda abin ya shafa, tare da yin addu'ar samun lafiya ga waɗanda suka jikkata. A halin yanzu rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce tana gudanar da bincike domin gano musabbabin tashin gobarar. A ƙarshen wannan mako ne ake sa ran wata tawagar Isra'ila za ta tafi Qatar domin ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza tare da sakin mutane da aka yi garkuwa da su. Jami'an Isra'ila sun bayyana cewa tawagar ba za ta tattauna kan mataki na biyu na yarjejeniyar ba kamar yadda aka tsara, amma za su mai da hankali kan ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar matakin farko a da ake ciki a yanzu. Babu cikakken bayani kan lokacin da ƙungiyar Hamas za ta tura tawagarta don shiga tattaunawar, wadda wato ba ta da ido a ciki. A ɗaya ɓangaren, mazauna Gaza su nuna rashin jin daɗin su kan shawarar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na sauya musu matsuguni. "Ba za mu bar wato ƙasar mu ba, muna nan daram a Gaza duk da cewa an yi mata ƙawanya," in ji wani mazaunan yankin. Iyalan Isra'ilawa da ke hannun Hamas sun nuna damuwa kan kalaman baya-bayan nan Trump, inda suka ce hakan na iya jefa yarjejeniyar cikin wato haɗari. Hukumomin Koriya ta Kudu sun bayar da umarnin sanya kyamarorin gano tsuntsaye a filayen jirgin sama wato na ƙasar bayan wani hatsarin jirgin sama da tsuntsaye suka haddasa wanda ya yi sanadin mutuwar mutum 78 a watan Disamba. Binciken nuna cewa jirgin kamfanin Jeju Air ya ci karo da tsuntsaye kafin faɗuwa, kamar yadda direban sa ya ba da rahoto. Saboda haka gwamnatin ta yanke shawarar ya girke na'urorin wato hana ƙananan halittu kusantar filayen jirgin sama, tare da tabbatar da cewa wuraren da ke jan hankalin tsuntsaye kamar bola da wuraren zuba shara sun kasance nesa da filayen jirgin sama domin kaucewa irin waɗannan hatsari a nan gaba. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun yi garkuwa da tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima ta Najeriya wato NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya. Kwamishinan tsaro da al'umuran cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu, ya tabbatar da cewa an sace Manjo Janar Tsiga a garin Tsiga da ke yankin ƙaramar hukumar Kankara da ke wato a ranar Laraba. Ya ce an sace shi ne tare da wasu mazauna garin guda 13, ciki har da mata biyu, yayin da maharan suka auka wa garin, amma daga baya mutum huɗu sun kuɓuta. Kwamishinan ya bayyana cewa duk da cewa Kankara na fama da matsalar 'yan bindiga, amma garin Tsiga bai saba fuskantar irin waɗannan hare-hare ba. Ya kuma ce akwai yiwuwar cewa wasu masu bayar da bayanai ga 'yan bindiga ne suka sanar da su isowar wato tsohon sojan garin. A ranar Laraba wato da rana ne ya shigo garin, kuma da daddare sai 'yan bindiga suka auka suka ɗauke shi, in ji kwamishinan. Gwamnati da jami'an tsaro na ci gaba da ƙoƙarin ganin an ceto waɗanda aka sace a halin yanzu. Tsohon ɗan wasan Real Madrid Marcelo ya sanar da yin ritaya daga ƙwallon ƙafa, wato yana da shekara 36. Dan wasan mai shekaru 36 ya bayyana hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis. Marcelo na ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi nasara a tarihin ƙwallon ƙafa, inda ya lashe kofuna da dama a lokacin da yake wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Masu sauraro, waɗannan su ne labaran da muke ta muku da su. Da wannan muke ce muku ma'asalam. Kuna iya cikin bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu da sauran shirye-shirye.
The Sardauna TV.